Tafiyar shi Gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa APC ba zai zo wa mutane da mamaki ba. Duk da ana ta ƙoƙarin a rufe, amma gaskiya akwai rashin jituwa tsakanin shi Abba Kabir da kuma mai gidansa Kwankwaso. Kuma shi kansa shugaban ƙasa da jam'iyyar APC suka dage ko ta yaya zaɓen 2027 su suka lashe shi. Wannan tsallake-tsallaken da ake daga nan zuwa nan ba fa don talaka ake yi ba, don kawai biyan buƙatar kai ne, a yi abin da ake cewa gafiya tsire da na baki. Ta abu ne wanda zai wa ita kanta demokradiyyar kyau ba. Dalili kuwa shine ita jam'iyyar za ta yi ƙarfin da za ta rinka miƙe ƙafa ta yi kama karya.
Farfesa Kamilu Sani Fagge mai sharhi ne kan lamuran siyasa a jihar Kano na tarayyar Najeriya. Ga wannan mataki na gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf na komawa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. A karon fari ya Farfesa ya kalli wannan mataki?
To, wannan mataki dai a gaskiya abu ne wanda za a ce ta irin wa'annan da gwamnoni suke yi su koma guri ɗaya da 'yan siyasa koma waje guri ɗaya ba abu ne wanda zai wa ita kanta demokradiyyar kyau ba.
No.
Dalili kuwa shine cewa demokradiyya ita ana kiranta gwamnati ce wacce ta ba wa marasa ƙarfi a sa baki kuma a dama da su a gwamnati, sannan kuma ta tilasta wa masu ƙarfi su ba da hisabi ga jama'a. To idan aka samu tattarar 'yan siyasa a guri ɗaya, duk wa'annan abubuwan ba za su tabbata ba. Dalili kuwa shine ita jam'iyyar za ta yi ƙarfin da za ta rinka miƙe ƙafa ta yi kama karya.
Prof, wasu na kallon matakin nasa a matsayin butulci ga mai gidansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Shin kai ya ka kalli wannan kalami na wasu al'umma?
Gaskiya ne, wannan maganar da ake abin da yake faruwa, tafiyar shi Gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa APC ba zai zo wa mutane da mamaki ba. Idan ka kalli irin matsalolin da suke tattare da su da kuma inda siyasar Najeriya take.
No.
A cikin gida dai nan Kano, duk da ana ta ƙoƙarin a rufe, amma gaskiya akwai wato rashin jituwa tsakanin shi Abba Kabir da kuma mai gidansa na siyasa Kwankwaso.
No.
A sannan na biyu kuma, idan ka dubi ita kanta jam'iyyar NNPP ɗin tana fama da rigingimu wanda ko da a ce su Abban ba su balle ba a jam'iyyar, in ta yi zaɓe aka zaɓe kamar na 2027 za a iya ƙwace jam'iyyar, domin yanzu akwai shari'a kan wane ne halittaccen mai jam'iyya, kowace ce halittacciyar jam'iyya ta su Kwankwaso mai alamun littafi da alƙalami ko waccan ta farko mai alamun kayan marmari, wato 'ya'yan itatuwa.
No. No.
Sannan abu na uku kuma shine yadda shi kansa shugaban ƙasa da jam'iyyar APC suka wato ƙagu suka dage da cewa suna so su ga ko ta yaya zaɓen 2027 su suka lashe shi. To wannan duk ga da matsin lamba da abubuwa shi yasa wato idan ka auna za ka ga tunda 'yan siyasar mu a yanzu ba siyasar aƙida suke ba, siyasar biyan buƙatar kai, to za ka ga suna tunanin ina za su samu tudun dafawa da wannan matsalolin. Da haka ba za a yi mamaki ban aka ga Abba ya tashi ya koma kamar inda wasu gwamnoni suke, amma musamman shi nan na Kano, saboda wannan matsalolin da yake fama ake fama da su a cikin gidan jam'iyyar a Kano da ta ƙasa, da kuma barazanar cewa da wuya inda ya zauna NNPP din zai iya samun tikitin ma ya takara.
To, wasu na kallon kamar ya rabu da masoyansa ne ya koma cikin maƙiyansa saboda yadda suka yaƙe shi a baya da zaɓen shekarar 2019 da na 2023. Shin me Profesa zai ce?
To gaskiya ne, yanzu inda ya koma Da can da shi da Gandujen da Kwankwaso a guri ɗaya suke. Sun yi shiga PDP, suka tafi APC ɗin, suka da suka koma, su suka koma NNPP, su kuma Ganduje ya tsaya a APC. To yanzu komawarsu, tunda akwai jiƙaƙƙiyar gaba tsakanin Ganduje da shi Kwankwaso, to kaga ya koma wajen abokin hamayyarsa na siyasa, wanda kuma ko shakka babu za ka ga Ganduje da masu goyon bayansa dai, ko da ba su fito fili sun ta caccakar Kwankwaso ba, to a ƙarƙashin ƙasa za su rinƙa yi, domin za su ga wannan nasara ce suka ci a kan Kwankwaso. Shi kuma Kwankwaso zai ga wannan kaman a matsayin an ci amanarsa shi a tasa bakin fa, zai gani kamar yadda ya yi wa tallafa Abba kuma ya koma can. To daga ƙarshe dai za ka ga siyasar a nan Kano za ta ɗauki tsafin wato irin ta da, kamar yadda muka samu santsi da taɓo, muka zo muka samu Gandujiya da Kwankwasiya, to kuma ƙarshenta yanzu za a ga wani ko dai sabon salo ko kuma a farfaɗo da irin waccan ta bayan da da aka santa.
Profesa, a ƙarshe wani saƙo kake da shi ga talakawan jihar Kano da Najeriya, la'akari da wasu suna kallon duk waɗannan abubuwan da 'yan siyasa suke yi don ƙashin kansu suke yi, ba wai don buƙatar malam talaka ba?
Sai gaskiya wannan tsallake-tsallaken da ake daga nan zuwa nan ba fa don talaka ake yi ba, don kawai biyan buƙatar kai ne, don kuma wato a yi abin da ake cewa gafiya tsire da na baki. Shi sa su suke tashi daga wannan guri zuwa wannan, wato su 'yan siyasan namu suka koma kamar 'yan cirani. Kaga ɗan cirani in yana guri in yana samun abin da buƙatar na biya, idan nan kuma babu an yi kamfa sai ya koma wani gurin da zai a samu biyan bukatarsa. To haka 'yan siyasa suke, ba wai suna yi ne don jama'a ba ko kuma wai don kyautata tsarin ita kanta demokaradiyya. Daga ƙarshe abin da zai faru shine shi talakan wannan canji da koma ba lalle ya tasiri a kansa ba, domin ba a tafi daman dan shi ɗin ba.